Za ku tuna cewa jiya na yi bidiyo akan abincin da mai ciwon shuga zai ci a lokacin buɗe baki, wato lokacin iftar. Yau zan muku bayani akan abin da mai ciwon shuga zai ci a lokacin suhur. Lokacin suhur dole ne kai mai ciwon shuga ka ci abincin da zai taimaka maka ka iya yin azumi zuwa ƙarshe. Ka yi hankali kar ka ci abubuwa masu shuga sosai, don in ka ci abubuwa masu shuga sosai shuganka ne zai tashi. In shuganka ya tashi kuma kana cikin azumi, za ka na yawan fitsari kuma ƙishin ruwa zai dame ka. To ga zafin da ake ciki, ga kuma ƙishin ruwa, za ka gani cewa azumin nan zai maka wahala ka idar da shi. Don haka abincin da za ka nema wanda abincin da zai tabbatar cewa ka jima baka ji tsananin yunwa ba kuma bai kawo maka damuwa ba. Ɗaya daga cikin abincin da za ka iya ci a lokacin shine tuwo. Tuwo amma muka ce hatsin a nika data, ka ci ɗan daidai da ganye da yawa sai da kifi. Banda haka kuma za ka iya cin oats, wato wannan oats ɗin yana da fiber sosai. In ka ci shi, in yana cikinka zai na shigan jininka a hankali a hankali ne. Don haka zai taimaka maka da isasshen ita suga a lokacin azumin gabaki ɗaya. Ba zai shiga jininka nan da nan ya ɗaga ma shuga ba, amma zai na baka shugan a hankali a hankali a hankali. Haka zai taimaka maka a lokacin azumi. Wannan oats ɗin za ka iya sa masa strawberry wanda shi ma yana da fiber, zai taimaka maka sosai. Mene kuma za ka ci a matsayin ita protein? Protein da za ka ci wanda zai fi jima maka sosai ita ne ƙoyi. Yadda na saba bayani, ƙoyi za a iya dafawa guda biyu a ci, amma kar ya wuce guda biyu, don ya wuce guda biyu zai iya ɗaga cholesterol. Don haka a dafa guda biyu a yi amfani da shi. Banda haka kuma a yi amfani da 'ya'yan itace wanda suke da ruwa, wanda zai baka isasshen ruwa yadda lokacin da kake azumin nan ruwan jikinka ba zai kare ba. Kamar yadda na saba faɗa, akwai ita watermelon, wato kankana, amma kar a ci da yawa don yana da siga. Banda haka akwai ita cucumber, ita ma tana da isasshen ruwa. To in ka yi amfani da wa'annan za su tabbatar cewa ka samu isasshen ruwa a jikinka wanda za ka jima da shi. Kuma sai ka sha ruwa, amma kar ka sha ruwa ya yi yawa. Amma in ka cika cikinka da ruwa kuma baka samu ka ci abinci ba, to ba za ka samu isasshen energy wanda zai kai ka har zuwa ƙarshen wannan ita azumin ba. So a sha ruwa, amma a ci abinci a sha ruwa yadda za ka samu ruwan kuma za ka samu energy. Inda hali a samu ita ruwan kwakwa ɗan daidai don zai baka electrolyte kamar su potassium da sauransu wanda zai tabbatar cewa kana cikin ƙoshin lafiya. To yadda za ka yi kenan a lokacin suhur, ka tabbatar ka sha ruwa, ka sha iya 'ya'yan itace masu ruwa amma wanda ba su da shuga sosai, ka ci abinci wanda zai jima maka a ciki amma ba wai zai kawo maka kumburin ciki ba. Banda haka kuma ka tabbatar cewa in kana shan magani a lokacin ka sha maganinka, kar ka tsallake magani bayan ka ci abinci shuganka ya bi ya tashi. Na da fatan kun gane.